أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, kasancewar yau insha Allah za mu ci gaba da darasinmu, darasi na 16 daga cikin littafin nan na Al'azkar na al'imamin Nawawi radiyallahu anhu. Insha Allahu za mu ci gaba da jawabi game da abubuwan da suka zamto su ake buƙata a musulunci dukkanin musulmi ya gabatar a cikin masallaci. Wannan yana daga cikin abu masu muhimmanci daga cikin darussa wanda a wannan zamanin muke bukatarsa. Shin menene ake so a cikin masallaci? Wani waje ne na biyan buƙata, waje ne na biyar haja, waje ne na yin mitin, waje ne na yin waya da shauransu. To masallaci abin da ake bukatansa, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cikin Alqur'ani: Bismillahir rahmanir rahim, fi buyutin azna Allahu an yurfa ko an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wala sali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah yakhafuna yawman tatakallafu bihi al-absar. Ubangiji yana mana bayani cewa fihi al-absar, yana gaya mana cewa lallai a cikin masallatai azinallahu an turfa, Ubangiji ya yi umarni a ɗaga murya da yawan zikiri a cikin wannan masallacin. Wa yuzkara fi hasmuhu, ana yawan zikiri, ana faɗin sunansa, kuma in ana faɗi ana ɗaga murya. A nan Allah subhanahu wataala sai ya bayanin su wane ne ya wakilta su da wannan amana. Sai Allah yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis sala. Wasu mazaje ne wanda ba sa shagala da tafatauci ko abin da ya shafi ciniki akan barin yin zikiri. A lokacin da suke zikiri za su yi lazimi da safe, a lokacin suna kasuwanci za su yi lazimi da yamma, suna kasuwanci za su ɗauki zikiri. A kowane yanayi suke ba za su bari yin zikiri ba. Wannan ya cika hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ka min nasiha, me ya kamata in yi? Manzo Allah ya ce, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshenka ya zamo ya bushe da yawan zikiri. Kullun a samu harshenka ɗanye da yawan zikiri. Idan an samu mutum kullun harshenka ɗanye da yawan zikiri, to kana da alamun zaka cika da imani, zaka cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa malamai suka tafi cewa a masallaci abin da ake buƙatar mutum ya shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ma'ana tahlili, tasbihi, tahmidi, tamjidi, takbiri, sannan salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma karatun alqur'ani. Wayannan abubuwa su ne aka fi buƙata dukkanin musulmi ya a cikin masallaci. Saɓanin yadda yanzu zaka ga mutum matashi ko mutum wanda yake yana neman aure ko wani irin mutum ya shiga masallaci, ya mai da masallaci wajen kasuwanci, ta yadda a masallaci ne mutum zai shiga yana karɓan wayoyi domin maybe a cikin kasuwa abubuwa sun masa yawa. Ko kuma abin mamaki ne a wannan lokuta yadda muka ɗauki masallaci waje ne na yin hira da budurwa. Wani ma zai shiga itikafi, amma ba abin da yake a itikafin, ya je itikafi ne ya samu itizali da mutane domin yana hira da budurwarsa. Balle kuma wannan masallaci ko da ba lokacin itikafi ba ne, ba daidai ba ne mutum ya mai da masallaci wajen yin hira domin wajen ne yake samun nutsuwa. A'a, wani hadisi wanda Buraida ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce innama buniyatil masajidu lima buniyat lah. Hakika an gina masallaci ne lima buniyat laha, domin a yi abin da aka gina masallacin domin shi. Akan gina masallaci ne ba don neman kuɗi ba, akan gina masallaci ne ba don sa haraji ba, akan gina masallaci ne ba don zagin al'umma ba, akan gina masallaci ne domin karanta alkur'ani, domin yin zikiri, domin yin sallah, domin yin tasbihi, domin yin tahmidi, domin yin tahlili, domin yin takbiri, domin yin tamjidi, domin yin tahmidi. Wayannan abubuwa su ake gina masallaci domin su. Amma abin da ya shafi kamar mitin wanda zai zamto an yi shi ne domin kawo ci gaban al'umma, ko kuma an yi shi ne domin tabbatar da aure, an yi shi ne domin wani al'amari na a taimaki juna, wannan za mu shiga cikin ayan Alkur'ani: la khaira fi kathirin min najwahum Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk abin da ya shafi tattaunawa akan sa umarni da alkhairi ko hani da mummunan aiki ko kuma haɗa gyaran tsakanin al'umma, wannan nassin Alqur'ani ya halatta wannan al'amari. Hadisi na gaba shine hadisin Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda al-Imam Malik, ay Sayyidina Anas ibn Malik ya rawaita hadisi wanda wani balarabin kauye ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yana zaune cikin sahabbansa, wannan balarabin ya taso ya rarrafa ya je gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tsuguna ya fara fitsari. Yana cikin yin fitsari, sahabbai sai suka ankara, suka ga wani balarabe na fitsari a cikin masallacin manzon Allah. So wannan take sahabban suka tashi, yuzamjirunahu wa yuzjirunahu, suna mai tsawa, suna masa kira, wannan ba wajen fitsari ba ne, nan cikin masallaci ne. To sai manzo Allah ya kula da yanayinsu da yanayinsa, sun fusata, shi kuma ya kiɗime. Annabi sai ce ku bar shi har ya gama fitsarinsa. Ma'aiki yayi umarni, wannan balarabe aka bar shi ya gama yin fitsarin. Bayan ya gama fitsari, manzon Allah sai ya ce hariqu ala bawlihil ma, ku je ku nemo ruwa ku zuba akan wannan bawlin da yi. Mu duba hikimar shugaba. Bayan an sa su sahabban sun je ebo ruwa, daga nesa kuma annabi ya nuni ya ce a matsa ma wannan balarabin. Aka matsa masa, heda ya zo har ya keta kowa, ya zo gab da annabi. Annabi ya ce masa ya zo ya zauna kusa da shi, domin annabi yana yi ne ya hadda'a zuciyarsa ya tashi. Annabi yana so ya kwantar mai da zuciya. Yadda zuciyar balarabin ne ya kwanta, to kuma aiki sallallahu yake ce masa innama hadhihi almasajidu la taslihu li shay'in, innama buniyat lidhikri was salah. Wannan masallaci bata kamata a yi komai ba. A wani ruwayar la tasluhu li shay'in min al-bawl wal kadhar. Masallacin nan bai cancanta a maida ita wajen fitsari da wajen kazanta ba. A'a, mun yi ta ne domin yin zikiri da sallah da karatun Alkur'ani. A wannan balarabe take ya buɗi baki ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da shi ne ya aikata laifi. Abinda manzon Allah ya gaya ma wa'incan su da su ne suke mai gyara, amma da gyaran su ya zo da kuskure. Manzon Allah na farko ya sa su suka tashi suka je suka ebo ruwa suka zuba akan fitsarin. Na biyu, manzon Allah ya hana su akan abin da suka yi niyya. Na uku, ya tsawatar musu, ya nuna musu cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne. Na huɗu, shi kuma sai aka mai karamci, na zaune a bayan baya an da shi gaba. Na uku kuma an zaunar da shi, aka zaunar da shi kusa da Annabi. Sannan manzon Allah yake mai nasihan ɗa masoyi a wajen uba wanda yake mai hankali, wanda ya iya kyautata tarbiyya. Wannan abin take ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Yace ya Ubangiji, yau kam ina roƙonka da dama guda ɗaya, ran kiyama ka ji kaina ni kaɗai, sai annabin mu sallallahu alaihi wasallam, bayan ni da shi kowa ma ka bar shi ya taɓi. Manzo Allah ya ce a'a, ka laqad hajjarta alillahi wasi'an, abu ne mai faɗi Rahman Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay, ka taƙaita ta, su ma kowa ma Allah mai rahma. Anan in mun kula da wannan darasi, abu na farko mun cire mahallin shahid shine masallaci waje ne yanda annabi ya ba da amsa, innama hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in illa adh-dhikr was salatu wa qira'atul Qur'an, ko kuma la tasluhu li shay'in min al-bawl wal kadhar. Masallaci bai halatta a ɗauke shi wajen zubar da datti ba, wajen yin fitsari, wajen wani abu in ba zikiri, sallah, karatun Alqur'ani ba. Abin da ya shafi yin tofin kaki, abin da ya shafi yawo, abin da ya shafi abubuwa wanda muna ganin tatsawur, ma'ana zamani yana caccanzawa. Al'adan da a asali a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam, masallaci ana iya mutum in ya ji kaki ya ja kaki a cikin masallacin ya tofar. Mutum idan ya ji yawo yakan iya ja mu yawo ya tofar a cikin masallacin. Shi ya ma a wannan lokacin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idan mutum yana masallaci kada ya tofar da yawo ko kaki zuwa ga alƙibla, domin Ubangiji yana nan tsakaninsa da tsakanin alƙibla. Amma da ke abin nufi ake tofar da kaki da yawo a masallacin da shine ana yin sa ne da yashi. Asalin masallaci irin ta manzon Allah yashi ne a cikin masallacin, mutum sai ya ja yashin sai ya tofar. Shi yasa manzon Allah ya ce na daga cikin kafaran mutumin da ya tofar da yawa cikin masallaci ko kaki shine ya rufe wannan kakin a cikin wannan masallaci. To amma a wannan zamani namu, masallatanmu da muke ana yin su da tiles, ana yin su da carpet, ana yin su da abubuwa wa'inda a yanzu ba zai yiwu mutum ya tofar da kaki a cikin masallacin, domin yana nufin cewa in ya tofar da kakin Zai ɗeba ƙasa ya rufe ba. Mutum ba zai ce na yi koyi da sunna ba idan na haka, yayi kuskure. Abin da za ka yi a wannan zamani, mun ga lokacin da ake zuwa da ƙoƙo ƙwarya ana zuwa masallaci. Lokacin da aka fara saka tabarma da siminti, masallatanmu na garuruwa za ka ga an sa ƙoƙo a duk jikin amudi, duk ginshiki, pillars na masallaci, akan saka ƙoƙo a zuba mai toka ko a zuba mai ƙasan yashin ko a zuba masa wani abu tikan katako, mutum sai ya tofar da yawu a cikin wannan abu. Amma ya kamata yanzu a samar da tissues a cikin masallaci, tissue, saboda masu sallah, wani zai shiga sallah amma bakinsa cike da yawu ko kaki, ya rasa yadda zai yi. Ga masallaci ya fi ƙarfin ofis saboda kyan lamarin da kyansa, sai ga mutum ya shiga cikin takura. Wannan yana cikin alkhairi da nake ga ya kamata mu juyo da hankalin al'umma. Yana da kyau ko da yaushe a samar wa mutane, domin akwai hadari wajen mutum ya mai da masallaci wajen kazanta, ko majina ko kaki ko yawo. Wannan abu ne wanda yake bai kamata ba a cikin addinin Musulunci. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yayi ishara da wannan aiki kamar yadda muka faɗa, wanda wannan ishara ne wanda yake mai girman gaske. Amma abin da za mu sake duba a hadisin, annabin mu sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana kyakkyawan karantarwa ma dukkanin mutumin da yake yin mummunan aiki. Idan mutum na mummunan aiki, ashe abin da ake nufi ba buƙata ba ne kai malami ka tashi ka dinga wane dan wuta ne, wane tsinanne ne, Allah ba zai yafe masu wane ba, aikin su iri kaza ne. Yanda yanzu muke gani an saka yan fim a gaba, ba da uslubin jawo su jiki ba, a'a, da uslubin barrarar da su ta yanda har da su iya fitowa wanda ba su da imani a cikin su ko imanin su kaɗan, su ce ba su ma yadda da musulunci ba. Wannan idan an yi haka, lallai malamai suna da laifi, kuma al'umma, society tana da laifi, domin zaka ga abin babu jahili, babu malami, kowa yana ganin kawai shi idan yayi haka ya birge. Ka fito ka zagi yan fim kamar wani birgewa ne, ka fito ka tsine musu birgewa ne, ka fito ka faɗi aibinsu birgewa ne. Ba haka ba birgewa ba ne. Da gaske ne munanan ayyuka ba a barin su a sa ido. A fannin khutba ana son mutum yayi da kausasan kalamai, amma game da aikin ba game yin aikin ba. Manzo Allah bai taɓa hawa minbari ya kama sunan wani, wane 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 kai kaza ne ba. Sannan kuma dukkanin wasu al'umma ba a taɓa samun sana'an da za a ce ba nagari ba. Yana da kyau ai uslubi da annabi yake yi. Manzon Allah sallama, idan mutum na mummunan laifi, annabi na farko abin da yake yi ba da tsawa yake diran maka ba, zai jawo ka jiki ne ka zauna tare da shi. Idan ka zauna tare da shi, sannan kuma sai ya nuna maka irin illar abin da kake kai. Idan ya nuna maka illan abin da kake kai, sai ya gaya ma menene hukuncin da ya kamata ta uslubin jawowa. Mukaddara a malaman da suke wa'azi suke tsine wa mutanen da suke munanan ayyuka, musamman yan fim kamar yadda na buga misali da su, musamman yan kasuwa da na buga misali da su kamar yadda kwanaki aka yi a kasuwan crypto, musamman wasu wanda suke wasu sana'o'i kamar sana'an hukuma da shauransu, malami ya zo ya tashi dinga tsinewa da makamantansu. Ka kaddari wannan malamin yarsa, Allah ya kiyaye, ya jarabce shi da ita ta faɗa harkan fim, ko yarsa, Allah ya kiyaye, ya jarabce shi da ita ta faɗa wani harka wanda yake wannan harkan yana tsanantawa a kai. Ba zai taɓa hawa mimbari ya kama sunan yarsa ba ko ya tsine mata, sai dai in ma zai yi ya ce zai dake ta a gida, shi yarsa yana so ya tarbiyantar da ita ta gyara. Su ma wayancan suna da 'ya'ya, suna da iyaye. To me ya kamata ka fito ka yi? Ku bi uslubin da annabi yake ta yanda ba za su ga cewa musulunci na kin su ba. Ya kai ga yanzu a cikin yan fim ɗin an samu wanda har ta koma Indian film, an samu wanda sun koma American film. Me dalili? Sun fahimci wayancan suna da yanci, a cikin su akwai musulmai, mutanen su ba sa kin su. A cikin su akwai musulmai a Yarbawa, mutanen su ba su kin su. Abin da ya kamata mu kyautata shine mu kyautata mu'amalan mu da masu aikata sabo, ko da wa'inda suke gidaje ne na baƙala, kamar gidaje na karuwanci, ana aiwatar da da'awa mai kyau ba da mummunan manufa ba, wanda za ana nuna musu munanan ayyukansu, a hankali hankali za su bari. Idan mun duba wannan abin, za mu koma tarihi ya nuna mana sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a baya an samu sahabban da suke shan giya, kuma giyan nan lokacin ba haramta ba. Musulunci ba a rana ɗaya ce ya tsine ma duk wanda yake shan giya ba dan wuta ne, kafiri ne, ya fita musulunci ba. Haka aka yi ba. Abu na farko cewa aka yi giyan nan cikinsa akwai alkhairi. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Wato Ubangiji ya mana bayanin cewa Yas'alunaka anil khamri wal maisir, da su tambaye ka ya Rasulullahi, menene hukuncin giya, menene hukuncin caca? Allah ya ce fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Giyan nan a cikinsa akwai alkhairi, idan mutum ya sayar zai samu dukiya, zai samu riba, kuma akwai amfani a cikinsa, amma kuma akwai sharri, laifinsa kuma ya fi alkhairinsa yawa. Ku duba irin wannan kyakkyawar da'awa. Abu na farko da aka fara diran musu kenan. Bayan nan sahabbai wasu su ba su daddara ba, wasu suka yi wa'azantu suka ce kai, mu daga wannan mun bari. Wasu su sai zamto suka ci gaba da sha, tunda Allah ya ce akwai alkhairi akwai sharri, sai suka ce mu za mu sha, za mu yi ƙoƙarin kiyaye sharrinsa. To amma sai ya zamto har ta kai ga wasu sun je su sun sha giya, an samu mummunan aiki da suka aiwatar. An ce akwai wanda ma a sallah ne suka karanta Alqur'ani, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sai suka ce a'budu ma ta'budun, wala antum a'buduna ma a'budu, suka ce a'budu ma ta'budun, ko kuma antum ta'buduna ma a'bud. Suka akasa ma'anan Alqur'ani. Abinda Alqur'ani yake faɗi, ku kafirai ba zan bauta ma gunki ba, kuma ba za ku bauta ma Allah ba, to ku riƙe addinin ku, na riƙe addini na. Su kuma suka ce ku kafirai ku bauta ma abin da nake bautawa, shi kuke, abin da kuke bauta ma shi nake bauta, ni ma abin da kuke bauta nake bautawa. Maimakon su nuna bambancin musulunci da shirka da ridda da kafirci, sai suka haɗe abu ɗaya. Wasu a cikin su suka koka, suka gaya wa manzon Allah, sai Allah ya sake saukar da aya. Allah bai ce ku kafirai ba ne, ƴan wuta ne, kun ridda, a'a. Sai Allah yake saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Daga yau na muku doka, kada wani ya je yayi sallah yana cikin maye har sai ya san me zai faɗa. In baka san me zaka faɗa ba, to kada ka je kai sallah. To daga nan sai ya zamto wasu sahabbai idan ba su haƙura da shan giyan ba, idan sun sha giyan da asubahi suke sha, bayan sun yi sallah sun yi abin da za su yi sai su sha giya, sai haka za su yi ta tambelan su kafin rana yayi mai kyau, sun watsa kina zo samu sallar la'asar. To sai azhar sai ya zamto su sun shiga takuri. To in dai ba zan sha tsakanin azhar da asar ba, ba zan sa tsakanin magariba da isha'i ba, sai dai in sha da daren kwanta ne bacci, ko na sha da safe na kwanta ne bacci, to me amfanin ta? To har ka dai har aka samu sai na Umar ya je ya roka, ya ce ya Rasulullahi, abin nan ga yanda ya kai ga cewa kaza da kaza yana faruwa, ka roƙa mana Allah mana a gaya mana hakikanin hukuncin wannan. To Allah ya gaya mana cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum Allah tantahuna ne, ko kuma hal antum muntahum, afwan dai ba wannan ba ne, afwan. Allah dai ya kawo mana dai aya na inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha, wanda har Ubangiji ya ce fa hal antum muntahun. Allah ya nuna mana cewa lalle a hana, a hannu daga shan giya. Wannan aya su ne suka yi marka wajen ayoyi da aka samu tadriji, tadarruj wajen haramta shan giya. Bai zama a lokaci da aka kafirta su ko aka tsine musu ko aka musu wani makamancin wannan. Wannan abin da nake sa na yi magana nan, ba ina nufin duk wani gyara da ake ɗauka wajen kiyaye wani munanan ayyuka wannan abin haramun ba ne, ba haka nake nufi ba. Amma abin da nake so na yi nuni da shi shine akwai kurakurai wajen gyaran wanda kuskuren yana iya muni ya fi gyaran alkhairi. Wani gyaran gwamma a bar nan, kamar yadda wannan manzon Allah ya yi hani, da sahabban sun tsananta wajen sai sun yi tsawa ma wannan sahabban sahabi. Abu na farko dai bayyana al'aurarsa, wanda shi ma ganin al'aura haramun ne, kuma dukkaninsu za su gani. Abu na biyu, zai ɓata masallacin, a maimakon ya yi fitsari a waje ɗaya da azuba ruwa zai barbaɗa. Abu na uku, zai sa masa ƙiyayyen sahabban, su kuma kin su kafirci ne, liyaghiza bihimul kuffar, ka ƙi sahabbai gaba ɗaya kafirci ne. Abu na huɗu, zai iya sa masa munafunci a zuciya. Abu na biyar, ƙarshen ta za ta kai shi ga bar musulunci. Sai ka ga ya zamto akan kawai fitsari, sai manzon Allah ya amfani da siga mafi kyau ya isar da da'awan, isar da sako. Wannan yasa nake so na kara kira da yawa, musamman 'yan jaridu da hukumomi wanda suke kama masu ƙananun laifi, tun da kan hukumar Hizba, hukumar 'yan sanda, hukuma dai wanda suke suna kama masu ƙananun laifi, musamman laifi abin da ya shafi zina ga mace, musamman laifi abin da ya shafi ƙananu, ba wai kaba'ir ba, ƙananun laifi. Duk da mu zina a wajen mu kabira ce daga kaba'ir, amma abin da nake nufi duk wani irin wasa'il, hanyar da in an kama mai laifi za a tattauna da shi ta hanyar da da ba a san na yi ba, a tallata shi wa duniya, wannan laifi ne, wannan laifi ne. Allah da ake masa bauta yana yafewa.
To kai wanda ka Ubangiji yana yafewa, kai kuma sai ka ɗauko ka kafa wa mutum shaida a cikin al'umma. La'alla lokacin da ya yi wannan laifin, in ba hukunci za a ɗauka ba, to ba daidai ba ne ka zo ka yi terere da mutum, musamman a irin wannan zamanin. Duk macen da aka hira da ita cewa fasikanci take yi, ta yi kaza, ta yi kaza, aka bayyana surarta da sunanta da komai, kaman ka bata tikiti ne na ta koma tana yi da certificate. Wa'inda kuma suke abokan harka, ka tallata musu ga wata daga gidansu tana yi, za su na neman ta. Sai kaga wannan shi ma ina ga kaman akwai hikimar da ya kamata a bi wajen hukunta mai aikata irin wannan abun, amma ba tare da an bayyana surarsa da sifarsa ba, matukan laifin ba ya zama mai girma ba ne wanda ya kamata a tsawatar a kai. Ubangiji ya umarni da dukkanin babban laifi, idan ya zama kabira ne, a yi taro tukunna a yi hukunci wal. Amma idan ya zamto ba a tabbatar ba, to ba daidai ba ne ta yadda za ka ga mutum an kama shi, kafin a tabbatar a yi tasabbut, kawai sai a kafa mai kyamara, a yi hira da shi, mun kama ka a waje kaza kaza da kaza da kaza. Sai daga baya kuma a zo ba dama a wanke shi, an cutar da shi, an cutar da ƴan uwansa da makamantansu. Musulunci bai yarda da wannan ba. Muna roƙo ga dukkanin wanda abin ya shafa su kiyayi barna wajen gyara. Wani lokaci barnan yana yin illa ma gyaran har ta kai ga mutum ya tara laifi ba tare da ya yi abin da yake ba. Yana da kyau mu jinjina ma hukumar Hizba na Kano, yadda suke ta ƙoƙari wajen su kawo gyara a irin wa'annan matsaloli da ake samu, musamman a cikin garin Kano, da hatta kai hukumar tace fina-finan, ƙoƙarin da suke na duk baɗalan da suka ga aka yi, suna ɗaukan mataki mai kyau. To amma lallai yana da kyau su ƙara shawarta, su bibi uslubi na da'awa ƙarƙashin faɗin Ubangiji Madaukin Sarki: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan", da faɗin Ubangiji: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Su yi uslubi wajen kwaikwayon wa'innan ayoyi da duba da faɗin Allah: "Wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum." Wannan Ubangiji ya nuna mana ayoyi da mai hukunci zai yi amfani da su wajen yayi amfani da gilza, amma kuma ya amfani da ra'fa da rahma, domin dole sai an hada da su guda biyun. Kada mutum ya rinjaye wajen gilza kawai, sai Allah ya jarabce ka kai ma da abin da kake so ka kawar da shi. Allah ya taimake mu. To wannan hadisin ya nuna mana a masallaci ga irin abin da musulunci yadda a yi. Na farko, masallaci ba a yi shi domin tara datti da kazanta ba, waje ne da aka yi sa domin girmamawa, waje ne da aka yi sa. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, al-Imam Muslim radiyallahu anhu ya fitar da wannan hadisi ta hanya wanda take ingantacciya. To anan idan muka tsallaka, za mu koma bayanin nan da yake mana mazhaba na al-Imam Shafi'i. Akwai wani alkhairi da muka sani a masallaci, shine itikafi. Ya halatta yin itikafi a cikin masallaci. Shi yasa al-Imam Shafi'i, a mazhabar al-Imam Shafi'i, kamar yadda shi al-Imam Nawawi a wannan babin ya nuna mana fasali ne guda ya ware. Fasalin nan da ya ware shine: yanbaghi lil jalis fil masjid an yanwi al-itikaf. Duk wanda yake mazauni a cikin masallaci ya halatta masa yayi niyyan yin itikafi, in ji al-Imam an-Nawawi. Fa innahu yasihhu indana walau lam yamkuth illa lahza. Ya halatta a mazhabar Shafi'iyya mutum ya tsaya yayi, wato yayi a itikafi a masallaci ko da cewa ya zo yi. Mutumin da ya zo zai wuce cikin masallaci, a hanya kawai sai ka yi niyan kana itikafi, wannan tafiyan ka wuce kawai da a baka ladan itikafi, in ji al-Imam Shafi'i. Yace kala badu ashabina, shashin malamai ma sun ce yasihu itikafu man dakhala al-masjida marran wa lam yamkuth. Ya halatta wanda ya zo kawai zai wuce masallaci a hanya ne kawai sai ya shiga bi hanya masallaci ya fita, sai ya yi niyan shigan da nayin nan itikafi ne, ko da bai zauna ba, in yayi tasbihi za a ba shi ladan wannan itikafi. Wannan mazhabar Imam Shafi'i kenan. Fa yanbaghi lil marri aidan an yanwi al i'tikafa litahassuli fadilatihi, ko kuma litahsili fadilatihi. Yake faɗin cewa ya kamata ga duk wanda zai wuce a cikin masallaci ya wuce kawai domin ya yi niyan itikafi da niyyar wannan ladan ya same shi. Wal abdal, amma mafi ingancin magana, an yi kifa lahzatan sun mai murro, an so mutum ya tsaya na ɗan wasu lokaci sannan sai ya wuce. To abin da muka fahimta nan, akwai saɓani na mazhaba. Mu mazhabar al-Imam Malik radiyallahu anhu, baka yin itikafi da wucewa cikin masallaci. Zama cikin masallaci baka yin itikafi sai in ka shiga itikafi kafin rana ya faɗi. Wannan mutum ana son mutum ya shiga itikafi a mazhabar al-Imam Malik da yamma ko kuma zuwa lisha'i, ya zamto dai da kai aka kwan ka kwana a masallaci, sannan kuma ka fita bayan asbahi, ko kuma ka fita da daddare, afwan, za ka fita da daddare bayan isha'i. Kai ana so ka shiga kafin rana faɗi, ka fita bayan isha'i. Sai dai idan ka kai ga ranar idi, to ana buƙatar kada ka fita sai da sassafe. Da safe ka fita, kuma ba za ka bi gidanka ba, da an so ka je ka masallaci, ka juyo tukunna ka dawo gida. Wannan shine itikafi mu a mazhabar Imam Malik, akalla kwana ɗaya. Amma su a mazhabar Imam Shafi'i, Imam Shafi'i radiyallahu anhu, ana buƙatan itikafi ko da wucewa zaka masallaci, in kai niyya ka samu ladan itikafi. Kawai dai kai tasbihi da tahmidi da tamjidi, ko karanta qul huwallahu ahad, kai samu. Malaman mazhabar al-Imam Malik sun ce al-itikafu bi ma'anar luzum ko kuma iltizam. Abinda ake nufi da itikafi shine waje da ka zauna. Wa antum akifuna fil masajid, ma'ana antum multazimuna fil masajid, kun zauna kun lazimci masallaci. To ya za a yi a ce wanda ya zamo mashiyan maran ma ba mashiyan ba, ya zo ne zai wuce sai ya yi niyya ya zama ya itikafi? To Allahu a'lam, wannan bayani ne na sabanin maza ba wanda bai cutarwa. Wa yanbaghi lil jalisi fi an ya'mura bima yarahu min al-ma'ruf yanha amma yarahu min al-munkar. Ya dace ga duk wanda ya zauna masallaci yayi umarni da abin da ya gani na alkhairi, abin da ya gani kuma na mummunan aiki ya hana kai tsaye. Wa hadha wa in kana al-insanu ma'muran bihi fi ghairi al-masjid. Kuma wannan koda a ce umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki ko ba a masallaci ba ne wajibi ne, amma yana ƙara wajabta idan a cikin masallaci ne. Illa annahu yata'akkadu al-qawlu bihi fil masjidi, sai dai wajabcin yin umarni da alkhairi yana ƙara ƙarfafa ne a cikin masallaci, siyanatan, domin kiyaye alfarman masallaci, wa ijlalan, don girmama masallaci, wa ihtiraman wa ta'ziman, domin mutunta masallaci da girmama masallaci. Qala ba'du ashabina, manyan malaman mazhaban Shafi'iyya suka ce, man dakhala al-masjida falam yatamakkan min salatin, duk wanda ya shiga masallaci bai samu daman yin sallah, min salati tahiyatul masjidi, yin sallan gaisuwar masallaci ba, imma li hadathin, domin wani hadasi, ma'ana ya shiga masallacin a matsayinsa mai janaba ko wani makamancinsa, aw li shuglin, ko kuma yana shiga masallacin sai ya manta, wani uzuri ya dakatar da shi, aw hawi ko makamancinsa, yustahabbu, an so masa an ya kula ya ce arba'a marratin, so huɗu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mutum ne ya shiga cikin masallaci sai ya shagala bai tahiyatul masjid ba. Tahiyatul masjid, idan mutum ya shigo masallaci da yayi sallama, yayi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun karanta a babin baya addu'o'i mabambanta da ake yi. Mutum zai addu'a na shiga masallaci, sannan ya ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, sai salati wa annabi Muhammadu, ko kuma ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan salati ne wanda muna jin yan Shi'a suna yi, mu ma muna yi. A kowanne salati sai ka tsara wannan salatin. Wannan salati ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Naji wani daga cikin yan uwa yana cewa wannan salatin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ba salati ba ne. Hasali ma mu a kwakwalen mu ya kai ga cewa idan kawai an ji mutum ya faɗi wannan, yana ishara ne ga kawai ya shiga Shi'a. Wani yana cin abin da ya sa wasu lokuta akwai sai aga na faɗa ko aga na rubuta, domin ina so in tabbatar da cewa wannan abun ba fa shi'ar ba ne illa shi'ar na mai yin salati wa annabi, ba shi'ar ba ne na wata tafiya. Dan izala zai iya salatin nan Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, matukan na bukatan girmama annabi da yin masa salati da iyalansa. Mu su fa'ida ma muna yi, su ma shi'a suna yi. Duk wanda ya ga dama a matsayinsa na musulmi zai wannan salatin, ba abin kyama ba ne. Farko farko mu ma lokacin ta kai ga cewa idan aka ce as-salawat ko as-salat ne suke faɗi a taro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, to so lokacin muna ganin kaman wani shi'ar ne. A'a, salati ne daga bakin manzon Allah, wanda ma mun karanta a hadisi, in ma za shiga masallaci, mutum mafi gajarcin salatin da zai yi shine karanta wannan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Duk da mu muna karawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, muna faɗin yin salatin nan tare da shugabantar da shi, duba da mun gani a cikin sahabbai irin su Abdullahi ibn Mas'ud, su ma inda su yi wa salatu manzon Allah suna ƙara girmama annabi sa masa sayyidina. Hatta daga cikin malaman wahabiya irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, ko in ce malaman salafiyya, afwan, dan ba wahabi ba ne, ba salafi ne, ya ka cikin littafin sa Jala'ul Afham wanda ya bayani akan salati ala nabi sayyidil anam, Ya kawo salatin da ake gaya wa Annabi Sayyidina. Albani a cikin littafinsa a matsayinsa na Bawahabi ya tabbatar, Nasiruddin Albani wanda yake na ƙasan Albaniya, ya tabbatar a cikin littafinsa wanda ya sifatu salatin nabi, sifatu salatin nabi, cewa ana faɗin sayyidina a cikin salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da ya kawo iskali wajen faɗi a tahiyya da makamantansu, amma dai ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka to wannan salati ne da ana yi a shiga masallaci. To idan mutum ya shiga masallaci zai yi gaisuwa wa Annabi, to kuma za ka yi gaisuwa masallaci. Gaisuwa masallacin nan raka'a biyu ake yi. Raka'a biyun nan da ka yi sa ne da niyyan tahiyatul masjid, akwai lada a cikinsa. Mutum idan yayi wannan raka'a biyun ana rubuta mai lada tun shiga masa masallaci. In kwana yayi matukan yana jiran sallah, za a yi ta rubuta masa na sallah har lokacin da zai fita masallaci. To a mazhabar al-Imam Malik ibn Anas da kuma hadisai da suka gangara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tahiyatul masjid ba a yin sa a wasu lokuta. Lokaci na farko shine tsakanin azhar da la'asar, ai tsakanin la'asar da magriba mutum ba zai tahiyatul masjid ba. Haka lokacin da al-imam ya khutub, limam yake yin khutba, mutum ba zai tahiyatul masjid ba. To idan mutum ya zo bai samu ya daman yi tahiyatul masjid ba, malaman mazhabin Imam Shafi suka ce ya karanta subhanallahi walhamdulillahi la ilaha wallahu akbar so huɗu, Allah zai bashi lada, ladan da za ta yi daidai da wannan tahiyatul masjid. Ko kuma mutum ya shiga ba lokacin da aka haramta nafila ba ne, kamar misali tsakanin asbahi shi ma zuwa bullowar rana, mutum ya yi sallan asbahi, to ba a son yin nafila har rana ta fito. Haka lokacin da rana ta yi jau ɗin nan, lokutan da ake bautar rana, ba a son mutum yana yin sujada. To ana son wannan lokutan mutum ya jinkirta har sai rana ta sanya ya fara yin sallah. To wannan an ce mutum ya karanta wannan, salaf sun tabbatar da cewa lallai abu ne mai kyau. Misali ya shiga masallacin amma a lokacin da ya kamata ya yi nafila ne sai ya manta, shugul ya ɗauke shi ya fara wani abu, to sai wannan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Allahu akbar. Ko kuma ya shiga masallacin har sai da ya fita tuna bai tahiyatul masjid ba. Allah ya taimake mu. A nan idan muka duba wannan shine abubuwan da ake buƙata mutum ya yi shi a cikin masallaci idan ya shiga. Haka kuma in ya manta ga abin da zai yi, wa hadha la ba'sa bihi, wannan babu laifi. To babi na gaba wanda muna gani yana bayani akan babu inkarihi wa du'a'ihi ala man yanshudu dallatan fil masjid aw yabi'u fihi. Babi ne da yake yin inkari. Musulunci ya hana mutum ya zo masallaci yana yin wai roƙo ko yana tambayar abin da ya bata a masallaci ana cigiya, ko mutum ya zo yana ciniki da saye na sayar a cikin masallaci. Duk wannan bai kamata ba. Abin da aka sani a masallaci shine abin da muka karanta. Amma mutum a ɗaga speaker ana ciki a masallaci, ko kuma a cikin masallaci ana cinikin saye na sayar, wannan bai halatta ba. Duba da hadisai sun yi magana da tsawatarwa, hasali har addu'a mai muni annabin mu sallallahu alaihi wasallam yayi ma mutumin da ya shiga masallaci yake yin cikiya a cikin masallaci. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya rawaici hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna haramun ne mutum ya zo cikin masallaci yana cikiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la radda Allahu alayka fa innal masajida lam tubna li hadha. Duk wanda ya ji wani mutum ya tashi a masallaci yana cikiya, jama'a na rasa kaza, na rasa kaza, na rasa kaza, to abin da ake so ma umarni Annabi ya ce kai addu'a ka ce Allah kar ya sa abin da ka rasa nan ka samu, domin masallaci ba a gina don wajen cikiya ba. Wannan abin na da hikima. Hikimar da ya sa musulunci ya hana mutum ya shiga masallaci ya yi cikiya shine duk mutum mai mutunci yana kyamar yanda ya je ya ji an ce wai wani abu ya bata a wannan wajen. Abin kyama ne. Yanzu kuna zaune ku uku, sai wani ya tashi ce ni na rasa wayana. To abu min al-mafrud alaikum, kar ku hafa fita kenan sai an samu. Saka duk wanda ya cikiya a layinka ka gansa ya je yana cikiya da speaker yana wai neman abin da ya bata a masallaci, kawai abin kana jin kunyan kawai ya fito ya ce wani ka ɗauka min kaza ne. Wannan yasa musulunci baya so ya zamto mutane suna shiga masallaci da takura, mutane suna shiga masallaci da tsoro, ya zamto masallaci ya zama wajen haɗa fitina.
Saka idan mutum yana tsoron wayansa ya bata a masallaci, tun farko kar ya je ma da waya. Idan kana son kar kuɗin ka ya bata a masallaci, tun farko kar ma ka je da kuɗin, domin duk abin da ya bata a masallaci kar roƙa, musulunci zai maka mayarwa akai har da martani. Mu duba hadisin Buraida wanda al-Imam Tirmidhi ai Muslim ya rawaito wannan hadisin na Buraida, yana cewa wani mutum ya tashi a cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutumin yana cewa a masallaci, "Jama'a, na rasa raƙumi na, jan raƙumi, waye gani mun jan raƙumi?" Anna rajulan nashada fi dallatan fil masjid, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Man da'a ila al-himar jamal al-ahmar?" Manzo Allah ce, wane ne yake cigiyan wannan wato jan raƙumi din? Mutumin sai tashi ya ce, "Ni ne." Manzo Allah ya ce, "La wajatta, kada Allah ya saka samu," in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La wajatta, kada Allah ya saka samu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya masa wannan magana: "Innama buniyatil masajid lima buniyat lah." Masallaci an gina ta ne domin abin da aka gina domin shi, shine zikiri, sallah, karatun Alqur'ani. Amma idan muka koma hadisin nan na Abu Huraira wanda al-Imam At-Tirmidhi ya rawaita a cikin Kitabul Buyu a ƙarshen littafin, shi kuma hadisin manzo Allah sallallahu ya tsawatar a tsawatarwa har ya magana, ya ce: "Idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid," idan kuka ga wani mutumi ya shigo cikin masallaci yana ciniki ko yana sayarwa masallaci, manzo Allah ya ce kuma yi mummunan addu'a. Mutum yi shago a cikin masallaci, wannan haramun ne, yana jawo talauci. Mutum ya gina shago a cikin masallaci yana jawo talauci. Mutum yana ciniki cikin masallaci na jawo tsiya, kuma mutum yana sayan abu a cikin masallaci. Domin hadisin nan na Abi Huraira wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar a cikin ƙarshen Kitabul Buyu, manzo Allah ya ce: "Marra idza ra'aytum rajulan yabta'u fil masjidi aw yabi'u faqulu la arbaha Allahu tijaratak." Idan kuka ga mutum yana ciniki a cikin masallaci ko na sayan kaya ko na sayarwa, ku kalle shi ku ga faɗa wannan addu'a ne: kada Allah ya sa ka samu riba a cikin kasuwancinka. Dan uwa, wani irin riba kake nema wanda manzon Allah zai mata mummunan addu'a? Ba laifi ba ne a masallaci a samar da wajen ba da kaset na karatu, ko wajen sai da Alkur'ani, ko wajen sai da calbi, ko da muna cewa fansar da Qur'ani, ba mu ce sai da Alkur'ani, Qur'ani ba a sayan sa. Fansar da Qur'ani ko calbi ko littattafan hadisi ko abin da shafi aswaki ko ruwa wanda za a yi sallah, wannan duka abin buƙata ne. Amma ya zamto a masallaci a shigar da shago cikin masallaci, wannan bai kamata ba. Shi yasa ba daidai ba ne masallaci ma a mai da shi wajen kasuwa. Yana da kyau ya zama masallaci daban, shago daban. Akan yi shagon masallaci ne a gefen masallaci domin ya zamto waƙafi wa masallaci. Za mu ga da yawa masallatanmu haka suke. Idan muka duba masallacin nan na Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda yake garin Kano, na wanda Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u ya gina, za ga masallaci ne gashi nan, amma an masa kantinsa a gefe. To irin wannan shine tsari na addini. Amma ba a shigo cikin masallaci a tsaga shaguna a gina, wannan gaskiya kuskure ne, kuskure ne. Ko da masallacin Madina mutum ya je, masallacin Makka, zaka ga masallacin daban amma kantin su ma daban suke. Akwai bambancin titi, ba wanda zai ce maka akwai masallaci haɗe da shaguna, wannan ba a yin haka, ba a yi. To kuskure ne daga cikin abin da muke yi. Amma idan za a yi ma, ana so a yi separate, ya zama ya bar haraba tukunna a gina wannan shaguna, ya zama an yi shi waƙafi lillahi, waƙafi wa masallaci domin ci gaba da gudanar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, don da gina haka ku ce: "La arbahu Allahu tijaratak," kada Allah ya baka riba a cikin kasuwancinka. Wa idza ra'aytum man yanshudu fihi dallatan faqulu la radda Allahu alayk. Da za ku ga wani kuma ya fito ina neman kaza, ina neman kaza, ku ce kada Allah ya saka samu. Saka lalle wannan waje ne mai muhimmanci da muna yawan ta aiwatar da shi a cikin masallatai, wanda kuma kuskure ne yin hakan. Manzo Allah sallallahu ya nuna mana hadarin yin wannan abun, kuma da za mu bari da mu samu alkhairin da muke nema a wajen da ba wannan wajen ba. Allah ya ba mu nasara akan wannan abu. Abu na ƙarshe da za mu ƙare a nan shine manzo Allah sallama babi da annabi yayi mummunan addu'a wa mutanen da suke waƙar nanaye a cikin masallaci. Ba daidai ba ne mutum ya shiga masallaci yana rera waƙar nanaye. Yin waƙar nanaye a masallaci yana jawo tsinuwar Allah, yana jawo tsinuwar bayin Allah, yana jawo tsinuwar mala'iku. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam Wanda manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani akan wannan. Wanda Ibn Sunni ya fitar da hadisi shi ma daga Thauban, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah, yana cewa: "Man ra'aytumuhu yunshidu shi'ran fil masjidi faqulu lahu fadda Allahu faka." Duk wanda kaga yana yin waƙa, ya ɗaga murya a masallaci, yana rera waƙa na nanaye, ku ce Allah ya sa haƙwaranka su zuba. Fadda Allahu faka, Allah ya kwabar yadda haƙwaranka, bakinka yi wawulo ake fassara mana karatun zaure. Bakinka yi wawulo ma'ana ka kuma kana mamula babu haƙori. Tun a duniya mummunan addu'an da aka maka kenan. Saka yana da kyau mutum ya nisanci dukkanin waƙar da bai da alaka da musulunci a masallaci. Shi yasa al-Imam an-Nawawi da ya dubi wannan hadisi sai ya masa babi na inkarin musulunci da mummunan addu'a ga duk waƙar da ake rera ta a masallaci wanda ba na yaban manzon Allah ba ne ba. Haka Imam an-Nawawi ya kawo. Sannan kuma ba waƙar da ke nuna zuhudu ba ne na gudun duniya, ba waƙar da ke nuna umarni da aikin alkhairi ba ne ko hani da mummunan aiki. Amma yaban manzon Allah a cikin masallaci ya halatta. Yaban manzon Allah, yaban sahabban annabi, yaban iyalan gidan annabi, koyarwa mutane gudun duniya, nesantar da su da munanan ayyuka ta hanyar sigar waƙa, wannan duka ya halatta. Amma a mai da waƙar nanaye a cikin masallaci, wannan haramun ne. Halaccin waƙa kuma a cikin masallaci na yaban annabi sallama, za mu duba cewa addu'an da annabi yi wa masu aikin waƙan nanaye kishiyanta yi wa wanda suke bansa a masallaci. Hadisin Bukhari wanda aka rawaita na Abdullahi ibn Rawaha, yana rera yabo a gaban manzo Allah, yana: "Khallu banil kuffari an sabilihi, al yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yudhilu al-hama an maqilihi wa yudhilu al-halila an khalilihi." Yana rerawa a gaban annabi, yana takama da yaban manzo Allah, yana tafiya tingis tingis, sallallahu alaihi wa sallam, tafiya irin nasa, yamshi takallu'an. Amma a lokacin ma'aiki na kan duldul na tafiya, sai na Umar sai ya kalle shi, duba da irin wannan nas, ya ce masa: "Ya Abdullah, a fi haramillahi wa amama rasulillahi taqulu shi'ran, tunshidu shi'ran? Baka ji kunya ba? An shigo masallacin haramin Makka, mafi girman daraja a masallatai, kuma gashi gaban manzon Allah, mafi girma a halittan Allah, kake kwaranya waƙa, kake rera murya, kake ɗagawa kana waƙa." Abdullahi ibn Rawaha ko jinsa bai ba, domin burinsa ya cika shi annabi ne umarce shi. Annabi bai hana shi ba, sai na Umar bai sai hana shi ba. Manzon Allah sai ya tafa domin umarninsa ne. Annabi yake ce masa: "La ya Umar, bashi yayi. Wallahi wannan yaban da yake yin yafi in ga kun jera kuna harba kiban mashi. Kafiran sun fi jin zafi akan wannan yaban." Amma sai na Abbas, baffan annabi, ya zo ya ce: "Ya Rasulullah, inni uridu an amtadihak, ni ma ina so in karanya ma yabo." Manzo Allah ya ce: "Qul la yufdidullahu faka, yabe ni, harshen ka kada su yi wawulo." Sai da shekara 100 da wani abu, amma hancin ya saka kashi fasa ta yake yi, sai da ƙarfin haƙaransa da addu'an da annabi masa dan ya yabi manzon Allah. Yaban annabi yana kawo arziki, yaban manzon Allah yana kawo wadata, yaban manzon Allah yana kawo ɗaukaka, yaban annabi yana kawo imani, yaban manzon Allah sallallahu alaihi yana kawo komai. Komai na cikin yaban manzon Allah. Shi yasa al-Imam al-Fazazi yake cewa: "Madihu nabiyillahi azka ta'abbudi lima hadha min fakhrin min fadlin wa fakhrin wa su'udadi, amma ashara man yudli lahu bi tawaddudi, ta'alu fa indi lin-nabiyyi Muhammadi madihun ka azharil khama'il dullati." Yace: ya ku taron jangin jama'a, madihu nabiyillahi, yaban manzon Allah, azkat ta'abbudi, yafi kowane ibada tsarki, lima hadha min fakhrin min fadlin, domin abin da ya taro na daraja da fakhrin da alfahari wasu da shugabanci. Amma ashar man yudli lahu bi tawaddudi, ku taron masoya manzon Allah, ta'alau ku zo, fa indi, ni Alfazazi, a guna akwai madihun, yabanni wanda suke ka azkharil hama'ili dullati, masu yafanya, ka azkhari ka ce furannin alhama'ili rukuki, lin nabiyyi Muhammadi, wanda duka ina tura su ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To ashe yaban manzo Allah ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya yabi annabi Muhammadu jumlatan wa tafsilan. Alqur'ani gabaki ɗayansa yaban manzon Allah ne. Sayyidina Abubakar ya yabi manzon Allah, Sayyidatuna Aisha ta yabi annabi Muhammadu, Sayyidina Umar ya yabi annabi Muhammadu, Sayyidatuna Hafsa ta yabi manzon Allah, Sayyidina Usman ya yabi annabi Muhammadu, Sayyidatuna Ruqayya ta yabi manzon Allah, Imamu Ali alaihi salam ya yabi manzon Allah, Sayyidatuna Fatima ta yabi annabi Muhammad, Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Anas ibn Malik, dukkanin sahabbai sun yabi annabi.
Wasu su zungaɗa masa rera waƙa kamar irin Abdullahi ibn Rawaha, irin su Hassan ibn Sabit, irin su Ka'ab ibn Malik. Wasu kuma su yi sa a cikin nafari kamar irin su Sayyidatuna Ummu Ma'abadin, kamar irin Sayyidina Hind ibn Abi Hala, kamar irin Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Irin su suna yaban ma'aiki, kamar yadda wasu kuma za su yi ta yaban cikin bege da shauki. Dukkanin bawan Allah yana son yaban manzon Allah. Duk wanda ka gansa yana kin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka rantse wannan na da matsala ne tsakaninsa da manzon Allah. Amma in baka da matsala tsakaninka da Annabi, me zai hana ka san jin daɗi a lokacin da ake yabansa? Shi yasa masu yaban Annabi, ku yi ta yaban manzon Allah. Muna murna da yaban da kuke yi, domin yaban Annabi shine a hakikanin abin da ke cikin Alqur'ani. Masu bakin ciki su yi a hasiduhu mut inna aishaka ankadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu yuqadu bihi jayshan wa yu'maru masjidu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a yabe shi a duniya, za a yabe shi a lahira. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ranan kiyama ma da yaban za mu raka shugaba, za mu na bin Annabi muna rera masa waƙa, kuma albarkan Annabi za mu yi manzon Allah mu rera mai yabo. Manzon Allah yana son yabo. Imam Ali ya tashi yana rera wa Annabi yabo, Annabi yana ka kara min, ka kara min, har sai da ya baiti kusan baiti 100. Idan yayi 10 ya tsaya, Annabi ya ce kara min, yayi ya ce kara min, kara min. Allah ka kara mana son manzon Allah da yaba wa manzon Allah da girman manzon Allah. Kada mu shagala, mu yawaita yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a irin wannan rana mai albarka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Muna neman yan uwanmu su tsaya wajen yin addu'a ma musulmin da suke garin ƙasan Palestine. Abin da ke faruwa a Palestine abu ne wanda yake mai muni na halin da yan uwan musulmi suke ciki. Ya Allah ka musu mafita albarkan Annabi sallama. Mu kuma Allah ka tsare mu. Dukkanin masu neman addu'o'i ma Allah ka yi muku bukatunsa. Musamman muna kuma wato addu'a ma wannan tasha na Alfaida TV da suka tsaya wajen ɗaukan wannan karatun namu na Al'azkar da sauran karatukanmu da muke gabatarwa. Muna kuma wato jinjina ma wato Zawiya Online da suke YouTube suke saka karatukanmu, wanda karatuttuka a koda yaushe in mun yi sukan saka, sukan kuma sanar da mu, da kuma sauran channels da suke sakawa irin su da yawa da yawa a nan wato Facebook da sauran saha na YouTube da WhatsApp, musamman su sai da Ibrahim da makamantansu wanda suke ƙoƙari wajen sharing da isar da wannan sako domin ya amfana da al'umma baki ɗaya. To Allah ya sa mu same shi cikin ladan mu, iyayenmu da namu aikin ga baki ɗaya. Ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.